My big sister.
To, masha Allah. To, masu kallo za su so su san da wa muke magana.
Na gode, na gode. Sunana Jibrin Isa Tutu. CEO Accra New Town Islamic Hospital, Islamic Diagnosis Center, Islamic Special Clinic, and Islamic Dialysis Center.
To, masha Allah, da a dan a ga kanan dai a wannan wurin taro, ko me abin da za ka yi ka faɗa a naka ra'ayin dangane da wannan taron da aka gudanar a yau?
Farko muna gode ma Ubangiji Allah wa ta'ala da ya kawo mu duniya wanga yau ya zama da kamar yau sai wannan da Allah ya ba mu opportunity. Kina tambaya na me na gani. First of all, ina sayan ga ina ganin ki, kima kina gani na da iko Allah. Ina tambaya kaina kama mutanen da suka zo, kamar sister na da ba da speech ni da difference nan shi mu gode ma Allah. Tun yadda Allah ya maka mutum duka, ya gode ma Allah, because ya ka yi paper da aka kare na gwada mini ko ina doubt me take yi, ba komi kai wani abu dot dot suka yi kai ma taro tana magana da mu, tana communicate da mu da abubuwan da muka ji. Shi yasa gaskiya na yi taushi mun English mu, Hausa mu.
Jikinka ya yi
Na yi sanyi, ban sana ba ta abin da ya faru ga. And then muna roƙi Allah leader mu muna ce mai king of push up. Shi ne magana na ne yake magana tana muka tashi mu duka kuma shi da yadda muka san juna wurin da direction da ya doke yake yin nan. Ubangiji Allah ya protect shi, Ubangiji Allah ya protect shi da abin da ke cikin zuciyan shi yake so ya yi taimaka addinin musulunci. Ubangiji Allah ya bashi ƙarfi, Ubangiji Allah ya sa ya yi ya fiye kai a wurin da asatina ake yi. Yeah, so that's what I've been saying. Sannan kuma na gode mu jama'a da special na use opportunity da batun first time muka samu pure Islamic hospital da yau ya zama da kama mu ma ko da ba komi muna proud da mu ma namu. A ce kama ana neman private hospital da ke cikin Ghana, shi dai Islamic hospital. Mu Allah ya sa muna da komin mu, muna da everything. Da iko Allah, da iko Allah, da iko Allah, ba da jimawa zuwa watanni kamar 2, 3, first Islamic College of Health Allied and Sciences, insha Allah mun samu wannan kuma mu kara mu samu doktoci, manyan mutane da kowane side health mu same shi wurin nan. Da lokacin kuma muka samu green light, mun bar ku sani, ku bar duniya ya ji.
Kuma muna godiya.
Na so na gode.